Idza balagatul hulqum ba. Dukiya ranka ya zo makoshi, sai ka ce to a ibi dukiya ta waje kaza da kuɗi na waje kaza, a ba wani, a ba wani, a ba wani, dama ai na wanan ne, ko ka faɗa ko baka faɗa ba. A san irin wannan. Ka yi sadaka lokacin da kake da ƙarfinka da lafiyarka da wadatarka, lokacin kana son abin, kana jin tsoron zaka talauci. A shaitanu ya idukumul faqra wa ya'murukum bil fasha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlaha wallahu wasi'un alim. To saboda haka shine ya ce masa
الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا، أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسات هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا، أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسات هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا، أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسات هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu da muke gabatar da tafsirin mako, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Yau muna 19 ga watan Zulhajj, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan 6, miladiya ta 2026, wanda kafin mu je hutun sallah muna cikin wannan sura har yanzu dai, Suratul Bakara. Mun tsaya akan aya ta 218 a cikin wannan sura mai albarka. A yau cikin hikima Allah da ikonsa za mu ɗora karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Bakara, daga aya ta 219. Anil kamli ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى، قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yake cewa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, suna tambayar ka akan giya da caca, menene hukuncin wannan? Kul, ka ce ya ma'aikin Allah, fihi ma, a cikin su wannan giya da cacar, ismun kabirun, akwai sabo mai girma, wa ismuhuma, sannan wa manafi'u linnas, da kuma amfani ga mutane, wani ɗan amfani da ake samu a tare da giya lokacin da suke sha, tun da giya ka san suna amfani da ita wajen shanta domin ta ƙara musu ƙaimi lokacin da ake yaƙi, domin su sami a ƙarfi da kuma jajircewa su fita daga hayyacinsu. To kaga sun samu amfani da ita wajen yaƙar maƙiyansu. Ismun kenan kabirun wa manafi'u linnas, da kuma wani ɗan amfani ga mutane. Sannan daga cikin amfanin cacan shi ma akan iya mutum yakan iya samun nasara ya ci wata dukiya yana zaune ba tare da ya aiki ba. Shi yasa aka ce qul fihi ma ismun kabirun, ka ce a cikinsu aikata su akwai zunubi mai girma, wa manafi'u linnas, da kuma wani ɗan amfani ga mutane. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, Allah ya ce amma wannan saɓon nasu shi ya fi girma fiye da amfanin nasu. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka me za su ciyar na daga dukiya, abin da ya kamata su ciyar ko gwargwadon abin da ya kamata su ciyar da wa za su ciyar. To shine qulil afwa, wata qira'a qulil afu bidamma. To nan aka ce qulil afwa, ka ce al afwa shine alfadhi, ka ce abin da ya saura shi za ku ciyar, abin da ya saura daga buƙatar ku bayan kun sallami iyalanku da 'ya'yanku da dukkan buƙatunku, abin da ya saura to ku ciyar da shi. Ga wa kenan? Ga wanda suke makusanta da mabukata, shine qulil afwa din. Ka ce a ciyar da ragowa abin da ya saura. Kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayat, kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyi, la'allakum tatafakkaruna, ko kwaye tintintini, ma'ana ko kwaye tunani a ina? Fi duniya wal akhirah, a cikin duniya da lahira. Wa yas'alunaka 'anil yatama, suna tambayar ka akan marayu. Wannan ayar suna magana akan cewa suna jin tsoron sanya dukiyarsu tare da ta marayu, ko abincinsu da abin shansu su cakuɗa shi tare da na marayu. Suna jin tsoron kan su yi laifi, sannan suna jin tsoron in sun raba dukiyar tasu daga ta marayun nan ma za su yi laifi. To shine yas'alunaka anil wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka akan marayu. Qul, ka ce islahul lahum, gyara a gare su, khairun, shi yafi alkhairi. Ma'ana islah kyautatawa, kyautatawa a gare su shi yafi alkhairi. Wa in tukhalituhum, idan kuka cakuɗa da su, ma'ana kuka cakuɗa dukiyoyinku da nasu, shine tukhalituhum kenan. Idan kuka cakuɗa wannan dukiyoyin naku da nasu, fa ikhwanukum, To su ɗan uwanku ne dama. Wallahu ya'lamul mufsida, Allah ya san wanda yake mai barna, minal muslih, daga wanda yake mai gyara a cikin dukiyar maraya ɗin kenan ko? Allah ya san wanda yake da niyyar ya barna ya sa dukiyar maraya haɗa da tasa ko kuma dan gyara. Allah ya sani. Shi ne wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Allah ya san wanda yake mai barna, mabarnaci, fiye da ko daga wanda yake mai gyara a cikin dukiyar maraya din, tun daga asalin niyyar da ya sa ya haɗa dukiyarsa da ta maraya. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so da ya kuntata muku, ya tsananta muku a ce ba magana haɗa dukiyar ku da ta marayu, amma Allah sai ya yalwata muku. Shine walau sha Allahu la'anatakum. Inna Allah azizun hakim, lallai hakika Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Sai aka ce wala tankihul mushrikati, kada ku auri mushrikai, ana nufin masu bautar gumaka, banda ahalul kitabi, wannan ya halatta a aure su ko? Domin an ce wal muhsanati minal mu'minati wal muhsanati minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakizati akdan. Kaga su ne wanda suke ahalul kitab, banda su ana magana akan abadatul asnam, masu bauta wa gumaka, mushrikai, kiristoci wanda suke kafirai, kafirat. Aka ce wala tankihul mushrikati, kada ku auri mushrikai mata, hatta me yu'min, har sai ta yi imani za ka aure ta. Tunda gida bai goshi ba ka tafi dawa ko ga musulmai nan da yawa, ka ce kai kana kwaɗayin ka musuluntar da wata, a'a, ka ƙarar da naka tukuna kafin ka tafi dawa ka auro mushrika. Ta iya ka aure ta taki musulunta, a zo a cakuɗa ma 'ya'ya, nasaba ta cakuɗe ko wasu musulmai wasu kafirai. Dole sai an samu wannan, saboda baka da iko. Ta iya sai kun tara 'ya'yan, 'ya'ya 10, 5, sai ka faɗi ka mutu, shikenan duk sai su koma kuma dangin wannan matar mushrikan su ebe su, kafiran su mai da su cikin radda addinin shirka kenan ko? To shine wala tankihul mushrikati, kada ku auri mushrikai mata, hatta yu'min, har sai ta imani wacce za ku aura din. Aka ce wala amatun mu'minatun, baiwa mumina, khairun min mushrikatin, ita tafi alkhairi fiye da mushrika mai yanci. Ka samu baiwa mumina musulma ya fi alkhairi da ka auri mai yanci wacce take kafara. Walau me a'jabatkum, ko da sun burge ku, ko da sun ba ku sha'awa waɗannan matan. Wala tankihul mushrikina, wala tunkihul mushrikina, aka ce kada ku aurar wa mushrikai maza ‘ya'yanku kenan ko? Ka ku auren musu. Kafiri bai halatta ka aura kafiri yakka ba tana musulma, hatta me yu'minu, har sai sun yi imani. In suka yi imani, saboda haka sai ku aura musu. Sai aka ce wala abdun mu'minun, bawa mumini, khairun, shi yafi alkhairi, min mushrikin, fiye da mushriki. Ko da bawa wanda yake musulmi ya fi alkhairi da a ce mushriki ne, kafiri, wanda zai aure yakka. Walau a'jabakum, ko da sun burge ku, sun ma'ana ba ku sha'awa a cikin rayuwarsu. Ula'ika yad'una ila nar, aka ce waɗancan, waɗannan kenan su mushrikan, suna kira ne zuwa wuta, domin addinin su wuta ne, kafirci ne, in ka bi wuta zaka tafi. Wallahu yad'u ila aljannati, shi kuma Allah yana kira zuwa ga aljanna ta hanyar harshen annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, domin shi yake karantar da addini a ce kul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kaga shine hanyar Allah din kenan. Wallahu yad'u ila aljanna, Allah yana kira zuwa ga aljanna, hanyar da za ta kai ka zuwa aljanna, wal maghfira, da kuma gafara, bi iznihi, da izininsa, wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, kuma yana bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yatazakkaruna, ko sa wa'azantu dalilin mai bayyana waɗannan ayoyi. A cikin waɗannan ayoyi masu albarka, tun daga yas'alunaka anil khamri wal maisir, wannan ita giya hukuncinta daki-daki ya fara sauka, kamar yadda a nan malamai suka ce kamar Sayyidina Umar, tun daga lokacin sahabbai kenan.
Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa lokacin da aka saukar da ita wannan giya din, haramcinta da aka ce yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabir wa manafi'u lin nas, ya ce ya Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya. Ya Allah, ka bayyana mana akan al'amarin abin da ya shafi giya ɗin nan bayani mai waraka, bayanin da zai sa mu mu samu waraka, mu samu bayani akan giya. To sai aka saukar da ita wannan aya ta Bakara wacce muke ciki yanzu, yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka akan menene hukuncin giya da caca. Ya ka ce qul fihi ma ismun Kabiru, ka ce a cikin su ta'amuli da su kenan akwai sabo mai girma, zunubi mai girma. To sai Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yayi addu'a, ya ce ya Allah, ka bayyana mana bayani wanda yake mai warkarwa akan al'amarin abin da ya shafi giya. To sai aka sake saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ko aka ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku sake kusanci sallah a halin kuna maye har sai kun san abin da kuke faɗa. Kaga an fara tawowa kenan, an fara rage shan giya. Can an yi magana kan cewa tana da amfani kaɗan, amma zunubin da saɓon ya fi girma. To sai ya sake addu'a, sai duna Umar ya ce Allah, ka sake saukan mana da wani bayani mai warkarwa akan abin da ya shafi giya. Sai aka sauka da cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku kusanci sallah alhalin kuna halin maye har sai kun san abin da kuke faɗa. To a wannan lokacin sahabbai sai suka ɗauki hukuncin cewa idan aka yi sallah asuba mutum zai iya shan giyarsa kafin azahar ta sake shi ko ya dawo hayyacinsa. Idan aka yi azahar nan ma zai iya sha kafin la'asar ta sake shi, domin bai kusanci sallah yana halin maye ba. Sai suka kiyaye wannan. Wanda shine hukunci na biyu na saukar giya. Daga nan a mai kira ya sake kira cewa manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, kada ku kusanci sallah alhalin kuna maye, kamar yadda wannan aya ɗin ta faɗa. To sai Sayyidina Umar ya sake addu'a, ya ce ya Allah, ka bayyana mana, ka saukan mana bayani wanda zai mana bayani na waraka akan abin da ya shafi wannan giya ɗin da caca. To sai aka saukar da sura ko aya kai ta cikin Suratul Ma'ida. Ba zai ba mu ayar banda kai a cikin abin nan ɗin ko ba ku zo ku yi ta zama ba? Eh, a ai banda shi yaran su bayan mana ko ba za su iya ba. Kuma da aya a cikin Suratul Ma'ida. Eh, ya ayyuhal ladzina amanu zaka fara ko? Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal bagada'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa an salati. Allah ya ce fa hal antum muntahuna? Shin ba za ku daina ba? Ba za ku hani ba? Sayyidina Umar sai ya ce intahaina, intahaina. Sahabbai suka ce mun daina, mun daina. A take nan da aka saukar da wannan aya, sai ta bayar da waraka gaba ɗaya akan shan giya ɗin. Suka shiga gidajensu da sauri, ka san su aiki da cikawa ne sahabbai, da an haramta abu suke barinsa, ba wai sai ya ce sai gobe ko wala ya kula hatta mi yahdini Allah fa innahu min alamati shiqa wal khizlan wa damsul basira, kamar yadda mai Akdari ya faɗa. Mutum ya ce ai ba zan daina zunubi ba har sai Allah ya shiryar da ni, ko sai kaza kaza kaza, domin wannan yana daga cikin rashin rabo ko shine da kuma taɓewa da rashin basira, toshewar basira. To take nan suka shiga gidajensu, suka ɗebo kwanuka da tukwane da ake dafa giya a ciki da wanda suke cikin giya, suka fito da su, suka faffasa, suka ce intahana, intahana, daga yau ba mu ba giya, haihata haihata. Haka sabai suka yi. To kaga shine a nan shine mataki na farko akan giya, yas'alunaka anil khamri wal maisir, lokacin da suka saba da ita. Suna tambaya ka akan menene hukuncin giya da caca, alkimar kenan ko caca. Shine za a zo a sa wani abu a ce to duk wanda ya ci ya cinye ka, za mu sa 10,000 10,000 ko 5,000 a yi wannan cacar, wanda ya cinye zai ɗebe abubuwan gaba ɗaya, shi kenan an cuce ka. Kaga akwai zalunci, akwai garari a ciki kenan.
Duk cinikin da ya zamto ba ma wai caca ba, ciniki wanda ya zamto akwai garari, musulunci ya hana shi, akwai cuta kenan. Kaman a zo a ce to duk kifin da yake cikin ruwan nan mu yi cinikinsa, na baka kuɗin, a ce ka kamo mun, baka gan shi ba, baka san adadin kifi nawa bane, kawai zan baka dubu kaza mun yi ciniki, je ka kamo min kifin da yake cikin ruwan nan. A musulunci ya haramta wannan. Ko kuma ga tsuntsaye na akan bishiya, ka ce to za mu ciniki, da Allah ka kamo mun su, sai mu ciniki in baka kuɗin, daga baya ka je ka kamo shi ma bai ulgarar ne wannan, kasuwanci ne na garari, musulunci ya hana. Da kuma wanda ake na alƙazaf, ko a ɗauki tsakuwa, an ka zo za ka sai gona ko fili, ko sai a ce to ɗauki tsakuwa sai ka jefa iya inda ta tsaya, in ta tsaya shikenan ka ba da miliyan kaza, taku ɗaya ne, taku biyu ne, shikenan iya abin da an cinye ka kawai, iya nan ne abin da ka siya. Akwai mulamasa ko munabaza, duk wannan kasuwanci ne. Za a ce to ka rufe idon ka, za ka zo ka sai kaya ko wani abin da yake abin da ake siya, sai ka shafa idan ka a rufe, in ka shafo mai sauƙi shikenan, in ka ɗauko mai tsada kuma shikenan an cuci shi mai siyarwa. To haka suka dinga yin wannan. Ba nan ma giya suna tambayar abin da ya shafi hukuncinta a karan farko kafin mu ji an haramta ta gaba ɗaya. Da ta halatta. Wannan kuma ayar tana nuna maka cewa mai saɓo ana bin sa a hankali, ba a tsananta masa a ce dole sai ya daina saɓon a lokaci ɗaya, musamman abin da mutum ya saba da shi, sai an bi shi daki daki. Ko da mai shaye shaye ne, a bi shi a hankali, yana ragewa. In yana sha sau 10 a rana, ya koma sau 8, nan gaba sai ya koma sau 6, nan gaba sai ya koma sau 3, wata ran sai a waye gari sai ya daina. Kamar yadda sahabbai ba a ce a rana ɗaya ku daina shan giya ba, zai wahala, saboda sun yi saba da ita. Sai suka tambaya menene hukuncin giya da caca, sai aka ce a cikin su akwai sabo mai girma, a musu dabara, da kuma wani ɗan amfani ga mutane, suna ɗan samun amfani na duniya amma ban da lahira a cikin wannan giya ɗin da caca. To sai aka ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma kuma saɓon su yafi girma fa fiye da wannan amfanin nasu. Kaga nan an musu harshen da muke na ko an musu dabara ga mai hankali sai ya daina. To daga nan kuma sai aka zo matakin la taqrabu salata wa antum sukara din. Kaga ana sake hana su kenan. Kaga inda ana sha har lokacin da za a je sallah, kaga ai an rage lokacin da za a je sallah, sai a je lafiya a dawo lafiya. Daga nan kuma shine aka yi magana akan ita hukuncin giya din, aka kira wasu ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, dukkaninsu rijisun min amali shaitan, aka ce datti ne daga aikin shaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance su ku samu rabauta. Aka ce kadai shedan fa yana sanyawa ne, yana sanya adawa da gaba da kiyayya a cikin caca ne da wannan giya din. Domin duk wanda ya sha giya ya je raunata wani, ai gaba ta kulli kenan ko? Ko kuma wanda aka cinye shi a caca, wanda aka cinye zai ringa jin haushin wanda ya ci shi, kenan gaba ta kullu da kiyayya. To sai aka ce ba za ku daina ba, ba za ku daina ba, suka ce sun daina. To shine a nan qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas, ana nufin a cikin sa akwai zunubi mai girma, giya da caca, wa manafi'u linnas, da kuma amfani ga mutane a cikin wancan ismun kabir a addini kenan ko, ita giya da cacan akwai sabo mai girma a gari a cikin su, a cikin addini. Domin giya duk wani kayan ma yana da cikin alkaba'ir, shan giya suna daga cikin zunubai wanda suke alkaba'ir, da shi cacan kansa yana daga cikin alkaba'ir, manyan zunubai wanda aka yi hani a kansu. Wa manafi'u linnas, ana nufin da kuma wani ɗan amfani na duniya da ake samu idan an yi amfani da su, ko dai giyar ko kuma cacar, kamar yadda na yi bayani. To sai aka ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma kuma saɓansu shi ya fi girma fiye da wannan amfanin nasu. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayar ka me za su ciyar. Qulil afwa, ka ce su ciyar da ragowa, abin da ya saura, ba wai afwa ba ko al'afu alfadil kenan, alfadla a larabci Shine alfadil, abin da ya saura bayan an yi amfani da wani abu, to abin da ya ragowa shine al'afwa, alfadil kenan. To ku ciyar da abin da ya ragowa na dukiyarku bayan kun sauke duk nauye-nauyen da yake kanku. An gane ko? To shine wannan. Sannan ya zo a cikin wani hadisi wanda Mu'azu dan Jabal radiyallahu ta'ala anhu da Sa'alaba sun je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya ma'aikin Allah, muna da 'yan uwa da iyalai, kuma daga cikin dukiyoyinmu me ya kamata mu ciyar da su, inda kaga ga iyali ga kuma 'yan uwa? To sai aka saukai da cewa yas'alunaka ma za yunfiquna, shi game da shi Mu'azu dan Jabal da Sa'alaba aya ta sauko, game da wasu malaman suka ce iyalansu da 'yan uwansu suna da dukiya, ya ya kamata su ciyar da su, wa ya kamata su fara ciyarwa? Sai aka ce qulil afwa, ku ciyar da abin da ya ragowa bayan kun wadata kanku da iyalanku da makusantanku, kuma adina fa adina kenan ko, wanda suke mafi kusa da ku, to sai ku ciyar da su. Wanda ya zo daga baya shi ma a ciyar da shi, wanda ya zo daga baya shi ma a ciyar da shi. Haka dai gwargwadon nasaba da kusanci, gwargwadon yadda za a ciyar da mutum. To shine wa yasalunaka ma za yunfiquna qulil afwa. Al afwa shine al fadl, ragowa. Wasu kuma malamai kamar yadda Dawus yake cewa shi kuma shine al yasiru min kulli shay, kaɗan daga cikin kowane abu, ko al yasiru min kulli shay, wani abu kaɗan wanda ya raguwa a ba da shi. Kuma Rabi da sauran suka ce al-abdalu malik wa atyabahu wal kullu yarju ila al-fadl dai. Kuma suka ce shine abin da yake mafi falala mai kyau daga cikin dukiya, komai ma duk da zai koma dai cikin raguwa din dai ko alfadl ƙarshe dai, kuma me zaka bayar ko komai kyansa, ai dai ragowar abin da kai amfani da shi na dukiyarka. Kana da rara, kana da hali, bayan duk kayi bukatunka, to abin da ya raguwa ya fita daga cikin bukatarka sai ka ɗauka sai ka bai, shine al-afwa din, qulil afwa. Hadisi ya tabbata, hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa a wani mutum ya ce, ya ma'aikin Allah, ina da dinari wanda zan ciyar da shi a karan kaina, ma'ana dukiya kenan ko, sannan ina da wani dinaran na daban bayan wannan wanda zan ciyar da shi ga iyalina, sannan kuma ina da wani dinaran shi ma na daban wanda zan ciyar da 'ya'yana ko ɗana da shi. Ya ce sannan kuma ina da wani dinaran wanda bayan duk waɗancan na ciyar da su, to shi kuma wa ya kamata in ciyar? To sai manzo Allah yake ce masa, fa anta absir, sai ka duba ka ga wa ya dace a wannan lokaci, domin duk ka sauke nauye-nauyen da yake kanka. Shine qulil afwa din, abin da ya raguwa bayan ka ciyar da kanka, ka ciyar da iyalinka, ka ciyar da 'ya'yanka, to abin da ya saura kuma qulil afwa, sai ka ciyar da abin da ya raguwa ga wanda ka ga ya dace, a danginka ne, a maƙotanka ne, a makusantanka ne, duk qulil afwa duk zaka iya cewa. To shine yadda manzo Allah ya gaya masa a cikin wannan hadisin. Sannan ya zo a cikin hadisin Jabir radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum, ibda bi nafsika wa tasaddaq alaiha. Manzo Allah ya ce ka fara da kanka, a karan kanka, kai wa kanka sadaka tukunna, ka kula da kanka. To bayan wannan kuma sai ya ce fa in fadala shay'un fali ahlik, idan wani abu yayi saura kuma sai ka koma ɓangaren iyalanka, ‘ya'yanka kenan da matanka. To fa in fadala shay'un an ahlik falillazi falizi qarabatik. To sai ya ce idan kuma wani abu yayi saura bayan na iyalanka da ka ba, to sai ka sarrafa dukiya zuwa ga makusantanka na kusa-kusa. Sai ya sake ce masa fa in fadala an zi qarabatika shay'un fa hakaza wa hakaza. To sai manzo Allah yake ce masa idan yayi saura duk da ka wadata ƴan uwanka makusantanka, to sai ya ce haka zaka yi ta iba kana ba ka iba ka bayar haka da haka da haka, dama da hagu kenan ko, ai ta iba ana bayarwa. Haka ya ce masa. Kaga shine qulil afwa din, Imanin hadisi ya fassara maka al'afwa kenan. Sannan akwai hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, khairu sadaqa ma kana ala zahar gina. Mafi alkhairin sadaka ita ce wacce ake yin ta a lokacin da ake da wadata. Ko wata ruwaya aka ce anta tasaddaqa wa anta shahihun sahihun, ko sahihun shahihun takhsha al-faqr. Ka ba da sadaka a lokacin da kake da lafiya, kake jin rowa, kana jin tsoron talauci, saboda ai da ƙarfinka da lafiyarka ba ka so ka fitar. To a nan sannan ake so ka bayar, ba sai idza balagatul hulqum ba. Dukiya ranka ya zo makoshi, sai ka ce to a ibi dukiya ta ta waje kaza da kuɗi na na waje kaza, a ba wani, a ba wani, a ba wani, dama ai na wanan ne, ko ka faɗa ko baka faɗa ba. A san irin wannan. Ka yi sadaka lokacin da kake da ƙarfinka da lafiyarka da wadatarka, lokacin kana son abin, kana jin tsoron zaka talauci. A shaitanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fasha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. To saboda haka shine ya ce masa a wannan hadisin, kai manzo Allah yake cewa kai sadaka, mafi alkhairin sadaka ita ce wacce ake yin ta lokacin da ake da wadata. Wal yadil ulya khairun min al yadi sufla. Sai ya ce hannu maɗaukaki shine mafi alkhairi fiye da hannu makaskanci. Na sama shine mai bayarwa kullum, na ƙasa shine mai karɓa. Wancan shi ya fi falala, kullum bayarwa, bayarwa, bayarwa. Wanda a ce kai kake bayarwa da a ce kai kake karɓa, wannan shine falala, shine alkhairi. Wabda biman ta'ul. Sai ce amma ka fara da wanda kake ɗaukar nauyin su, ka fara sauke nauyin su kenan, kamar da iyali da 'ya'ya, su za ka fara tukuna. Abin da ya raguwa kuma sai ka fita waje. An gane ko? Ya zo a cikin wani hadisin, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, innaka in tubaddil alfadla khairul laka wa in ma'ana wa in tamsikahu. Aka ce ya kai dan adam, ka yada abin da ya ragowa na dukiyarka ka ba da ita, shi ya fi alkhairi fiye da a ce ka riƙe ka taskace. Bayan ka wadata kanka da 'ya'yanka da iyalinka, to abin da ya ragowa kai ta baza shi, a ta bayarwa, ya fi alkhairi a ce kana tarawa ko iyalanka ko waye ko kowa da arzikinsa, ka tara musu zo su yi ashararanci da su wannan dukiyar, wanda ma ka gina lahirarka da wannan dukiyar da Allah ya baka tun kana raye. Ka yaudar kanka ka ce 'ya'yanka da iyalanka za su yi maka, ba za su yi ba. Ko da bashi ake bin kama, wasu sai su hana, su ce yayi yawa, ba za su biya ba. Kana kwanci, mahaifin mutum ya mutu, da yawa an samu iyalan da suka yi wannan, ‘ya'yansa da matansa suka ce su ba za su biya bashin da ake bin wannan bawan Allah ba. Sai aka samu malamai suka yi musu nasihohi, sannan suka ce to wanda ya zo wannan na farkon za su biya, amma duk wanda ya sake zuwa ba za su sake biya ba. Saboda haka mutane a hankali, mutum ya gina lahira. In kana da wadata, kai aikin alkhairi tun kana raye da lafiyarka da ƙarfinka, ba sai rayuwa ta ƙare maka ba, ƙarfinka ya ƙare, komai ba za ka iya zartarwa ba, sai ka fara tunanin kuma lahira, lahira, lahira. Ba a san irin wannan, ba shi ne mafi alkhairin sadaka ba. To sai yake ce masa ka ba da wannan abin da ya raguwa na dukiyarka, shi ya fi alkhairi da ka riƙe. Wala talamu ala kafaf, zuwa ƙarshen hadisin. To wasu malamai suka ce wannan ayar an sauke ta da ayar zakka, ko ayar da aka saukar da hukuncin zakka. Kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayat, kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyi, la'allakum tatafakkaruna, ko kwa yi tunani, fi duniya wal akhirah, a cikin rayuwar duniya da lahira. Ana nufin kamar yadda Allah ya rarrabe a gare ku waɗannan hukunce-hukunce, ya bayyana muku a fili, to kamar haka ne kuma Allah yake bayyana muku dukkan sauran ayoyi a cikin hukunce-hukunce na daga abin da yake alkawarin a lada da za a samu da kuma azaba ga wanda suka saba, domin ku yi tunani a rayuwarku ta duniya da lahira. Ya'ani kamar yadda Ibn Abbas ana nufin yake cewa shine a cikin gushewar ita duniya da ƙarewarta ya kamata ku yi tunani. Fi duniya la'allakum tatafakkaruna fi duniya wal akhirah, cewa fa wannan duniya fa ku yi tunani wajen gushewarta da ƙarewarta da tashinta. Tatafakkaruna fi duniya yake nan. Sannan wa iqbalul akhirah wa baqaiha, Ku yi tunani kuma akan kusantowar lahira, tana tatowa, tana tatowa, tana tatowa, da kuma wanzuwarta. To shine la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah. Ibn Abbas ya ce shi ne watakila abin da ake so shine ku yi tunani akan cewa duniya fa mai karewa ce, mai gushewa ce, ita kuma lahira tana ta gabatowa, mai wanzuwa ce. Tatafakkaruna fi dunya wal akhirah kenan. La'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, wasu malamai suka ce shine hiya wallahi liman tafakkara fiha liya'lama anna dunya daru bala. Shine mutum ya san cewa ita wannan duniya, ya yi tunani, gida ne na jarabawa, kuma gida ne wanda yake daru fana, gida ne mai karewa ba matabbaci ba. Sannan ya san lahira kuma gida ne na sakamako, kuma gida ne mai wanzuwa. Shine la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, kamar da aka ce a can, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. A cikin halittar sammai da ƙasa da saɓawar dare da yini, dare ya zo, yini ya zo, haka dai, wannan ayoyi ne ga ma'abota hankali fa. Yanzu gari ya waye, safiya ta yi, kafin ka ce mai rana ta yi, kafin ka ce mai dare ya yi, kafin ka ce mai rana ta wuce gaba ɗaya sai wata. To wannan bai ishe ka kai tunani a duniya ba cewa duniya mai karewa ce? Yau kana shekara 1, yanzu ka zama 20, ka zama 30, ka zama 50, suna ta karuwa, duniya karewa za ta yi. Sannan kana fuskantar kuma lahira, ita kuma tana zuwa. Wasa'atu adaha wa amar, ko alkiyama ke. Wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka akan marayu. Qul islahun lahum, ka ce kyautatawa a gare su, khairun, shi yafi alkhairi. A kyautata musu, a mutunta su, shi yafi alkhairi. Wala tukhaliduhum, wa in tukhaliduhum kai fa ikwanukum. Idan kuka cakuɗa dukiyoyinku da nasu, wannan ɗan uwanku ne da, domin su waɗannan yaran da suke marayu, ai iyayensu watakila wani makaninka ne, wani yayanka ne, wani maƙocinka ne, ‘yan uwanku ne, ko da ba da dangantaka ba, ‘yan uwanku ne musulmai. Musamman ana magana akan ma wanda suke kula da dukiyar maraya, ai ka san sai wanda yake da dangantaka shi yake kula da dukiyar maraya. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta me yabluga ashudda. Kada ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake mafi kyau har sai ya kai mai girmansa, lokacin da za a sallama masa dukiyarsa. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ko idan lokacin da kuka gane sun samu shiriya da me yake da suna girma ya zo musu, cewa za a iya mallaka musu dukiyarsu, sai a ba su. Fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim, lokacin da za ku ba su dukiyoyinsu sai ku shaida. Amma sai an jaraba su kafin a ba su. To shine wa yasalunaka anil yatama qul islahun lahum khair, ka ce wannan ma'ana kyautatawa a gare su shi yafi alkhairi. A lokacin da wannan aya ta sauka, da yawa daga cikin sahabbai wasu sai suka tafi gidajensu, wasu da suke da marayu suke ƙarƙashinsu, a take nan sai suka je suka ware abincinsu daban daga abincinsu, suka ware abin shansu daban daga abin shansu. Duk dai dukiyar maraya sai suka ware ta gefe, sai suka dinga me ciyar da marayu da dukiyoyinsu, su ma nasu suna cin nasu. Har ya zamto a daidai wannan lokacin sai a waye gari sai dukiyar maraya din sai ta lalace, ta salwanta, saboda ai kawai an sa ta a gaba ne, ana ta ci, ana ta ci. Sun ware nasu daban, sun ware na marayun daban. To sai hakan ya tsananta a gare su. To sai su ga gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake faruwa, sun ware dukiyar maraya daban, tasu daban, al'amarin yana musu tsanani. Wa yas'alunaka anil yatama kenan a ayat ta faɗa, sai aka ce suna tambaye ka akan marayu, kan dukiyoyinsu. Ya halatta mutum ya haɗa dukiyar maraya da tasa? Abinci ne ko abin sha ne ko dukiya ne ko kuɗi ne? Ƙul, ka ce, amsar su kenan, islahul lahum khair, gyara a gare su ko shi ya fi alkhairi. Waɗannan marayun in dai za a yi gyara a dukiyar tasu, A ci gaba da juya ta, saɓanin a ce kawai an bar dukiyar sun sa ta a gaba suna ta ci. Ai a juya musu dukiyar ta haɓaka shi ya fi alkhairi da a ba su, ko ka haɗa ta da taka wacce take mai yawa a juya a samu riba, su ma ana ware musu wani abu, shi ya fi alkhairi da a ce ka bar musu dukiyar sun cinye. To shine qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikwanukum. Idan kuka cakuɗa su wannan dukiyoyin nasu a naku, to dama ƴan uwanku ne. Ana nufin ku cakuɗa abincinku da nasu, abin shan ku da nasu, duk wannan ba laifi ba ne in dai za a yi abu mai kyau a cikin wannan dukiya ɗin. Wa in khalaqtum ta'amakum bi ta'amihim wa sharabakum bi sharabihim fala ba'sa alaikum. Idan kuka cakuɗa abincinku da nasu da abin shansu da naku, ba laifi akan ku in kun yi wannan, li'annahum ikwanakum fid din, kamar yadda na faɗa ɗazu ko, domin ƴan uwanku ne a addini, ko da ma ba dangantaka ta jini, ƴan uwanku ne musulmai. Da Allah ya ce wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Allah ya san wanda yake maɓarnaci daga wanda yake mai gyara. Ana nufin Allah ya san abin da kuke nufata da abin da kuke yin niyya na ɓarna da gyara, duk wanda zai mai haɗa dukiyar maraya da tasa. Allah ya san menene asalin niyyarka, dan gyara za ka yi ko kuma dan kai ɓarna kama mai dukiyar maraya ne, to Allah ya san wannan. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so da ya tsananta muku ya kuntata muku akan cewa ba ku ba dukiyar maraya, bai halatta ku haɗa taku da tasu ba. Amma inna Allah azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Da ya so da ya kuntata muku ya sanya muku haraj, ko a ce ai ba ku ba dukiyar maraya, amma sai dai Allah ya yalwata muku, an ba ku dama, aka sauƙaƙa muku, aka halatta muku ku cakuɗa dukiyoyinsu da naku. Yasa aka ce a can wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu, ka kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake mafi kyau, sai da abin da yake gyara ga wannan dukiyar maraya. Ya halatta kamar yadda aka ce wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda yake kula da dukiyar marayu yana juya musu ana kasuwancin ta, to wanda yake mabukaci ne zai iya ci da kyautatawa ladan wannan kula da dukiyar. Amma wanda yake mawadaci ya kame, ba shi da buƙata, shi ma yana da dukiyarsa, to me kuma sai ya ci dukiyar maraya? Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce waɗanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar mai zalunci, to kaɗai fa suna cin wuta ne a cikunansu, suna zubawa cikinsu wuta ne, wuta balbal suke ci, da sannan za a saka su wuta sa'ira. To shine wala aka ce wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih walau sha Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim. Lallai Allah mabuwayi ne kuma mai hikima a cikin dukkan ayyukansa da abin da yake gabatarwa. To a nan ana kwadaitar da kyautatawa marayu da mai mutunta su, domin hadisi ya tabbata cewa wani ya kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙeƙashewar zuciyarsa. Sai manzon Allah ya ce to ka je ka shafa kan maraya ka tausasa masa, wannan zai sa zuciyarka ta yi taushi, zuciyarka ta mi daga wannan ƙeƙashewar da bushewar za ta sa sai ta sauƙi. Ka shafa kansa, ka tarairaye shi, ka kula da shi. Yasa wancan hadisi ya ce ni da wanda yake ɗaukan nauyin maraya kamar haka ne a aljanna, kamar haka muke da shi a aljanna, ma'ana zai makoci ni kina aljanna, in ji manzo Allah kina sallallahu alaihi wasallam. Mai ɗaukan maraya, nauyin maraya, ɓangaren abin da ya shafi abincinsa da abin shansa da tufafinsa da iliminsa, har ya kai ga lokacin da zai tsaya da kafarsa, ba ƙaramin abu ne. Aka ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim, sai aka ce falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Waɗanda suke jin tsoro cewa za su bar zuriya, ƴaƴa kenan, mutum ya mutu yana tsoro, in na mutu ƴaƴana ya za su, wa zai kula da su? To aka ce falyattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida. In ka ji tsoron Allah, Allah zai kula da bayanka, ba za su taɓe ba. Shine in kana da marayu da suke ƙarƙashin ka, ka kula da su, ka mutunta su, ka girmama su, in kai ma taka ta zo, Allah zai kula da naka.
To mafhumul mukhalafa shine in ka wulaƙanta, ka ci zarafi, ka zalunci marayu wanda suke ƙarƙashin ka, to naka su ma haka za a yi musu, kama tu bitu da. Amma in ka ji tsoron Allah, ko da ma marayun ba sa ƙarƙashin ka, kai biyayyar Allah, nagartacce Allah baya wulakantar da bayansa. Duk wanda ya nagarta. Man da aka ce wancan a cikin wancan hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda yake so a yalwata masa a cikin arzikinsa, ko an yi saka lahu fi rizqihi kenan, wa yunsa lahu fi asarihi, sannan a jinkirta masa tsatsansa ya ci gaba da wanzuwa har bayan mutuwarsa, to falyasil rahimahu, ya sadar da zumuncinsa. Sadar da zumunci yana shiga abubuwa da yawa, shine kula da marayu. Shi ma sadar da zumunci ne, an ban maka marayu ka kula da su da amana, kakka ci amanarsu, kakka ci dukiyarsu. Duk wanda yake so Allah ya yalwata arzikinsa, tsatsansa ya ci gaba da wanzuwa ba za a yanke shi ba, to ya sadar da zumunci yana shiga har kula da marayu. Sannan yana daga cikin abin da za a kula shine a su marayu lokacin iyayensu ne yayi, kuma ba aibi ba ne don ka tsinci kanka a matsayin maraya, don manzo Allah shi ne cikakken maraya wanda ya rasa mahaifinsa tun yana cikin mahaifiyarsa. Mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ita ma yana ɗan shekara nawa ta bar duniya? Asira da karanta shekara nawa ne? Mun sha karanta nan, bai kai shi da shekara nawa ne? Ka bai kai shi da eh shekara 4 ko? To ba kuna ta kokwanto ko? To bayan mahaifiyarsa ta rasu sai wa ya rasu kuma? Akwai ammansa ko akwai kakansa lokacin da ya kai shekara 6 ko shi ma ya bar abin nan duniya. To kaga maraici kan maraici kenan ko? Daga nan shi ma bayan mahaifiyarsa kakansa ya zo rasu. Haka dai aka samu ya zauna ƙarƙashin ammansa Abu Talib, ya ci gaba da kula da shi. To wannan yake ƙarfafa marayu cewa maraici ba aibi ba ne, maraya ba abin da ba zai iya zama ba a rayuwa in dai ya bi hanya din, musamman aka kula da shi. Manzo Allah shine wanda ya fi kowa falala da daraja a duniya, kuma akan a cikin maraici ya taso, bai da mahaifi. Ka san kuma maraya shine wanda ya rasa mahaifi ba mahaifiya ba. Idan kana da mahaifiya ba maraya ba ne in dai mahaifinka yana nan. Mahaifinka yana nan amma mahaifiyarka ta rasu, to wannan kai ba maraya ba ne. Wanda ya rasa mahaifi lokacin da yake kafin balaga, wannan shine maraya ta'arifinsa. Ko yaron da yake namiji ko mace qabla al-bulugh ya rasa mahaifi, ko da mahaifiyarsa tana nan, wannan za a kira shi maraya. Cikakken maraya kuma shine ba uwa ba uba tun yana ƙarami, da zarar ya kai kuma munzalin balaga, to wannan kuma ya fita daga cikin maraici, sai dai aiki ko a yi ta aiki har ya kai ga cimma abin da yake so ya cimma na rayuwa. Kaka fake ka ce kai maraya ne ba za ka yi aiki ba. Nawa ne marayun suka tserewa sa'anninsu a rayuwa? Kamar misalin da muka bayan manzo Allah ba shi ne fiyayyen halitta ba, wanda ya fi kowa daraja da falala da alkhairi, shi ma maraya, amma wannan bai sa an tawaye shi ba. Saboda haka wannan ayoyin suna nuna maka haka cewa wannan maraicin ba wani abu ne wanda yake na aibi ba. Haka Allah ya kaddara cewa kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai sai ya dandana mutuwa in dai lokaci yayi. Mutuwa ba ta barin wani dan wani. Da a ce mutum yana da ƙananan yara, bari a bar shi a tausaya musu, a'a, lokacin ka ne, kowa kuma yana kan wannan tsatsar, kowa sai ya bi wannan hanya din. Sunna ce ta wajibi, dole ne. Dan kana da mata ko 'ya'ya a ce an baka, a'a, ba zai yi ba, sai ka tafi lokacin ka yi. Idza jaa ajalum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. To sai suka ce a nan wa Allah ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min, kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Ana nufin a nan kar ku auri mata wanda suke mushrikai masu bauta wa gumaka idan suka kasance a lokacin wannan kafircin nasu. Aka ce wannan yana shiga dukkanin mata wanda suke mushrikai, wanda suke masu bautar gumaka, banda an togace kamar yadda na faɗa ɗazu matan da suke ahalul kitabi da aka ce wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum Iza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala mutakizati aqdan. Aka ce wanda suke katangaggu daga cikin muminai za ku iya auren su, sannan da kuma wanda suke katangaggu wanda ba sa zina daga cikin waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, da suke gabaninku, idan kuka ba su ladaddakinsu, shine abin da yake a sadakinsu ko iza ataytumuna ujurahunna kenan, muhsinina ghaira musafihin, wanda suke katangaggu ne, kamammu ne, ba mazinata ba, wala mutakizati akdan, ko wanda suke rikan abokan zina, mutakizati akdan kenan. To ba irin wannan ba. To kaga su waɗannan an yi istisna'in su, za a cire su. Ana magana akan dukkan mushrikai dai, mata mushrikai masu bauta wa gumaka da duk wanda suke bauta wa wani Allah, to ba za a aure su ba. Shine wala tankihul mushrikati hatta yu'min, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin. Allah ya ce baiwa mu'mina ita tafi alkhairi fiye da mushrika ka aure ta, walau a'jabatukum, ko da sun burge ku, sun ba ku sha'awa waɗannan matan mushrikan, ka auri mumina ɗin musulma shi yafi alkhairi. Domin aka ce kamar yadda Ibn Umar yake cewa za ka iya auren ita mushrika ɗin, ya ce la a'lamu shirkan a'zamu min an taqula rabbuha Isa, ko ya ce ai ni ban ga wata shirka wacce take, ban san wata shirka mafi girma ba fiye da ka auri mace ta zo ta ce ubangijinta shine Isa. Ai shine mafi girman shirka, ko kana auren mace tana kiran Isa a matsayin Allah, ai shine mafi girman shirka. Saboda haka shine wala tankihul mushrikati hatta yu'min, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Ya ka ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku aurar wa mushrikai maza ƴaƴanku mata har sai sun yi imani. Kaga bai halatta ba kenan mutum ya aurar da ‘yarsa ga kafiri mushriki, domin shi namiji yana da tasiri akan matarsa. Duk abin da namiji yake zai iya mai control ɗin matarsa zuwa ga wannan, zai iya juyar da ita, ko menene, ko musulunci ko kafirci ko aƙida. Shi miji duk abin da miji yake to mata shi za ta da ‘'ya'yansa. To da haka shi yasa aka ce bai halatta a auren wa mushrikai ko auren musu da ‘'ya'yanku mata har sai sun yi imani na gaske, ba imani da za su ce dan a ba su auren. Kasan wani yakan iya zo ya yaudara, ko sai ya zo ya nuna ya musulunta, a aura masa yarinya, daga baya kuma sai ya yarda ya sake koma kafirci da ita wannan yarinya, ita ma ya dilmiyar da ita da 'ya'yan da za ta haifa. Kaga an yi ba a ba kenan. A tabbatar da sun yi imani na gaske da ra'ayin, ba wai saboda kwaɗayin wannan matar ba shi yasa suka yi imani. To hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau ajabu. Allah ya ce bawa mara yanci mumini musulmi kenan shi ya fi alkhairi fiye da mushriki ku ba shi aure, ko da shi wancan walau ajabakum, ko da ya burge ku ya kawatar da ku, wannan a bi halatta ba ku aurar da shi ko ku aurar masa kai wannan yar taku mafi alkhairi. Kada ku aurar wa mushrikai ‘ya'yanku mata har sai sun yi imani. Shi yasa akwai wani hadisi da ake bayarwa, duk da wasu malaman suna sukar, sun ce hadisin yana da rauni. Aka ce aya ta sauka akan Abdullahi bin Rawaha, wanda ya kasance yana da wata baiwa baka. To sai ya fushi da ita. Lokacin da ya fushi sai ya mare ta. Saboda haka bayan ya aikata haka sai ya gaggawa, kuma abin ya dame shi, sai ya je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari da abin da ya faru da wannan baiwar tasa. To sai manzo Allah yake ce masa, mecece, menene halin ita wannan matar, abin da take aikata? Yace ai mace ce mai azumi, mai sallah, kuma tana kyautata alola, kuma ta shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai annabin Allah ne. To sai manzo Allah yake cewa ya Aba Abdullah, hazihi mu'mina. Yace ya kai Abu Abdullah, wannan mu'mina ce. Ko kun ga me, ai baiwa ce, ko ana nuna masa ya ci gaba da aurenta tunda mu'mina ce, ga sallah, ga azumi, ga alola mai kyau, ga shaidawa da Allah da annabi. Yace ai mu'mina ce.
Sai ya ce, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ya ma'aikin Allah, zan yanta ta kuma in aure ta, ita wannan baiwa Allah. Kuma sai ya aikata hakan, saboda haka sai ya yanta ta kuma ya aure ta. To a lokacin wasu daga cikin mutane musulmai sai suka ringa sukarsa akan abin da ya auri baiwarsa, kuma suna nufin su za su aura daga cikin mushrikai, cewa ai ga mushrikai nan masu yanci, ai gwanda mu aure su da mu auri baiwa, kamar yadda wancan bawan Allah ya aura. Ta ce ai ba za mu aura, ai baiwa ce, gwanda mu je mu auri mushrikai masu yanci da mu a ce mun auri wannan bayi. To sai Allah ya ce wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau min a'jabatukum. Ita waccan baiwar mumina ita tafi alkhairi fiye da mushrika da za ku aura ba musulma ba, ko da ta burge ku, ta ƙawatar da ku, har zuwa dai ƙarshen ayar. Kamar yadda aka faɗa a can, aka ce lahunna hillu lahum wa lahum yahilluna lahum. Su ɗin ba su halatta a gare su ba, haka su ma ba su halatta a gare su ba. Hadisi na ƙarshe, duba da lokaci, wanda za mu karanta sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, hadisin da ya zo na Abi Huraira, sanannen hadisin nan wanda da yawa mutane sun san shi, wanda maza Allah yake cewa tunkahul mar'atu li arba, ana auren mace ne dan abubuwa guda huɗu. Ba wai ana umartar ka ka auri mace dan wannan abubuwa guda hudun ba ne, a'a, yawanci galibin mutane suna auren mace dan wannan abun huɗu ne. Amma annabi da ƙarshe sai baka shawara wacce ya kamata ka aura: limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha. Ana auren mace dan dukiyarta, wani dan dukiya zai aure ta, wani dan matsayinta ko dangantakarta da danginta, yar sarki ce, yar gwamna ce, yar shugaban ƙasa ce, zai aura. Wali jamaliha, wani kuma dan kyanta, wani kuma wali diniha, saboda addininta. Sai ce fasfar bi zati dini taribat yadaka, amma ka zaɓi ma'abociya addini sai hannunka ya turbaya, ma'ana ka samu alkhairi da zaman lafiya saboda control ɗin addini. Kaga nan ma ana magana akan ko da mumina ce ma musulman, ka zaɓi mai addini ko shi ya fi alkhairi fiye da musulman da ta ce ba ta kula da addini. Kaga a cikin musulunci ma kenan. Wannan hadisi shi ma ya gaya maka wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Kada ku aurar wa mushrikai 'ya'yanku mata har sai sun yi imani, ko da sun burge ku, sun ƙawatar da ku. Ula'ika yad'una ila nar, aka ce waɗannan fa suna kira ne zuwa ga shiga wuta. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirah, Allah kuma yana kira ne zuwa ga shiga aljanna da gafara. A bisa harshen annabinsa ake muku wannan bayan ko. To shine yad'u ila aljannati wal maghfira wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatafakkarun. To saboda haka aka ce ana bayyanawa ayoyinsa, yana bayyana ayoyinsa ga mutane la'allahum yatazakkaruna, ko sa wa'azantu da wannan ayoyin da Allah yake musu wa'azi. Lokacin raga ya mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora insha Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, ya musu rahama, ya sa aljanna mu kuma mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci da yunwa da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.